Katsinawa ga naku, ta Dikko ɗakin kara kunya gare ku ba dai tsoro ba. Ban gaya musu zuwa na ba don kada su ɓoye abubuwan da na shirya nuna muku. Da ni da jami'an nawa na ɓoye dai mun isa lafiya, bari kuma na gutsira muku abin da idanu suka fara gani. Mun fara buɗe wutar tafiyan ne da addu'an Allah ya zaunar da sharri da 'yan sharri a gida. Duk hanyar da za mu bi ya sa ba sa ta nan sashin. Haka muka tofe jikinmu tare da ɗarewa titin gwamnatin tarayyar Najeriya. Ko da sanyin esin motar ku ta jefa ku a gyangyaɗi, idan motan ku ta yi fito na fito da wasu ramuka, ba kawai motan ba, hatta ku sai kun ji kaman an sare ku. Ko da da wahalar rashin kyan titi aka bar 'yan Najeriya da shi, ku dai kun san bashin da za a biya mu a lahira na da yawa. Tsaya nan tsaya can sai ga ma kafir, wato dai mun fara nutsewa da kusantar ƙasar Hausa. E, ƙasar Hausa, tunda dai son kai ya sa sun ce wai a Katsina aka haifi Hausa bakwai da sauran 'ya'ya. Daga Kadunan dai zuwa Katsina babu wasu kyalkyal na buɗe idanu, sai dai ku yi ta keta garuruwa da ƙauyuka da kuma garuruwan mutanen ɓoye na cikin daji, amma fa ba irin nawa mutanen ɓoyen ba. Tafiya sannu-sannu dai masu iya magana suka ce kwana nesa, wasu wuraren ku wuce da takaici, wasu wurin kuna mamaki, wasu kuma tausayi. A haka a haka dai har muka iso kofan shiga garin ta Dikko ɗakin kara da almuru. Cikinmu ya yi wasai kamar dai raguwan yaƙi. Barka da zuwa Katsina Motel. Abinka da ɗan na saba, kafin masauki kai tsaye cibiyar sarrafa ma'aikatan yaƙi da ta'addancin yunwa muka nufa. A nan ne kuma na fara ganin karan Katsinawa ido da ido.
Jihar da jihar mu ce tushen asalin salsalar iyayen.
Jihata, jihata ce.
Katsinawa a jinin tsatson Dikko.
Haka kuma a maimakon lambobin ɗakuna da muka saba gani a wasu hotel na jihohi, a nan Katsina aikin kara suka yi wa ƙananan hukumominsu har ma da wasu jihohin Najeriya. Ga dai sauƙi, ga iya kula da baƙi, ga kuma ɗakuna matsakaita masu kyau, ga manya-manyan wuraren miƙe ƙafa masu kyau a wurin. Sai dai kawai ba ɗakin motsa jiki. Bayan samun natsuwa a masaukinmu sai ƙwalaman jikina ta fara nuna min ba a tare. Nan fa muka fara neman wurin ƙwalamar dare kuma muka yi dace aka samu. Nan shine Bilnap, kuma ɗaya daga cikin wuraren da Katsinawa 'yan gayu suka fi alfahari da shi. Ko da yake babu wurin fakin motoci mai girma, kuma ɗaukan oda da kawo abinci yana ɗaukan lokaci. Sai dai irina da ba sa son yaji a abinci sosai, gaskiya wannan abincin ya yi daɗi sosai. Shi ya sa kankace kwabo na yi sama da faɗi da shi, sannan kuma na bi shi na danne da ɗan uwa abokin aiki.
Katsinawa jinin tsatson Dikko.
Kaga rashin hankali rashin kishi.
Wannan taɓa kalashe ne, inda rai da lafiya da kuma haɗin kan ƙwalama. Gobe za mu nuna muku kasuwar da matan Katsinawa suke cinikin surutu. Har yanzu dai ina ƙullace da naka hutu Rarara, sai dai duk da haka bari yau mu ɗan huta da waƙar naka hutu. Bisalam.
Jihata, jihata ce.
Katsinawa jinin tsatson Dikko.
Mu matsalar tsaro muke burin mu ga ƙarshen ta shi ya dame mu.
Jihata, jihata ce.
Katsinawa a jinin tsatson Dikko.
Mu matsalar tsaro muke burin mu ga ƙarshen ta shi ya dame mu.
Nace jihata, jihata ce Katsinawa a jinin tsirin Dikko. Matsalar tsaro muke burin a gaba yan ta shi ya dame.